Da lafiya. Dukkanin wanda ya san na mai laifi ko kuma ya riƙe ni a zuciyar shi, don Allah don Annabi ya haƙuri ya yafe mun, saboda ba ni da lafiya. Kun fahimta?
Jarumar TikTok Ummin Mama Ba Mai Yi ta fito ta nemi afuwar 'yan gwangwan waɗanda ta zazzaga a baya. Ta ce da Allah duk wanda ta ɓatawa a TikTok ya yafe mata, saboda yanzu tana cikin halin rashin lafiya, kamar yadda ta bayyana a wani bidiyo da ta saka a shafinta na TikTok, inda ta ce ƙarfe 2n dare ma ta yi wannan bidiyon saboda tana cikin wani hali kuma komai zai iya faruwa, in ji ta. Cikin 'yan kwanakin nan ne dai Ummin Mama Ba Mai Yi ta yi wani bidiyo inda ta zagi 'yan gwangwan, inda suka dinga auna mata zagi, ita ma tana mai musu da martani. Sai dai a daren shekaran jiya Ummin Mama Ba Mai Yi ta saki wannan bidiyo a shafinta na TikTok inda take neman afuwar duk wanda ta ɓatawa, inda ta ce yanzu tana cikin halin rashin lafiya, rai kwakwai mutu kwakwai, kamar yadda ta bayyana.
Ni ce taku Ummu Mama Ibrahim. Don Allah mutanen TikTok, ina so in yi magana. Don Allah duk wanda ya san na mai laifi, don Allah don Annabi, ko na zage shi a TikTok, ba ma 'yan gwangwan, ku yi haƙuri. Rayuwata na yadda tana hannun Allah. Abin da ake so shine rayuwa ba a hannun mu take ba. Kowanne lokaci aka kira ka za ka iya tafiya. Ba ni da lafiya. Dukkanin wanda ya san na mai laifi ko kuma ya riƙe ni a zuciyar shi, don Allah don Annabi ya haƙuri ya yafe mun, saboda ba ni da lafiya. Kun fahimta? Ɗazu na dawo daga asibiti, an samun ruwa leda uku. Ni dai kawai dai ba ni da lafiya dai. Duk wanda ya san na mai laifi, don Allah don Annabi ya haƙuri ya yafe mun. Don manzon Allah, ba da ni ba, duk wanda ya san na kafe hoton shi ko kuma na zage shi, don darajar Annabi Muhammadu ku yi haƙuri. Duk wanda ya san na zage shi, wallahi ba ni da lafiya. Na ɗauko ne yanzu ma kuna ga misalin ƙarfe 2 da wani abu, ina tunanin 2 ta yi ko. Da Allah duk wanda ya san na mai laifi ya haƙuri ya yafe mun. Duk wanda ya riƙe ni a zuciya da mummunan zato ko zai wani abu dai ko ma dai wani abu dai, a yi haƙuri. Don manzon Allah a yi haƙuri, ba ni da lafiya. Duk wanda ya san ya na mai laifi ya riƙe ni yake tunanin zai mun wani abu ko kuma dai na riƙe shi.